Tun a watan Yunin shekara ta 2024 dai ne gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal a hukumance ta soma aikin ginin filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa a nan Gusau, a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin da bunƙasa lamurin tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha. Gwamna Dauda Lawal ya dai kai ziyarar tantance halin da wannan aiki yanzu haka yake ciki a wani ɓangare na aƙidarsa ta sanya ido don tabbatar da ganin an gudanar da ɗaukacin ayyukan da gwamnatinsa ta bayar daidai da yarjejeniyar kwangila. Gwamnan ya dai zagaya wasu muhimman sassa daban-daban na wannan aiki, inda ya bayyana gamsuwa game da halin da yanzu haka suke ciki. Ya ce gwamnatinsa ta duƙufa ba wai ga gina hilin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa ba kawai, har ma da tabbatar da ganin ya cika dukkanin ƙa'idoji da sharuɗan da aka gindaya a matakin ƙasa da ƙasa.
Fara daga cikin garin Gusau, kuma yana tabbatar muku da ikon Allah za mu zagaya sauran ƙananan hukumomi mu ga aikace-aikacen da muka bayar, shin ana yi. Muna yin wa'annan abubuwa ne saboda al'umma a kawo masu sauƙi, shine gwamnati, kuma abin da muke yi kenan. Kuma da ikon Allah, duk alƙawuran da muka yi ma al'umma lokacin da muke neman wannan zaɓe, insha Allah za mu cika wannan alƙawura.
Gwamnan ya kuma kai makamanciyar wannan ziyara a aikin ginin hanyoyin cikin garin Rawayya da ke yankin ƙaramar hukumar Bungudu, da kuma ƙara gina hanyar nan ta babbar tsohuwar kasuwar Gusau ta tuƙe kemis ɗin Nasiha, dukkaninsu a nan Gusau, babban birnin jiha.
Muna bakin ƙoƙarinmu duk abubuwan da aka rasa a da nan mu tabbatar da cewa mun samar da su. Saboda haka a ƙara haƙuri, insha Allahu za mu cimma burinmu, kuma al'umma za su yi farin ciki da wannan mulki namu da Allah ya bamu, insha Allah.
Sauran ayyukan da gwamna ya ziyarta dai sun haɗa da kashi na biyu na gyaran sakatariyar Jibril Bala Yakubu da kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha, wato ZACAS, kazalika da sakandaren kimiyya ta gwamnati, dukkaninsu a nan Gusau, babban birnin jiha. Dukkanin 'yan kwangilar ayyukan da aka ziyarta dai sun bai gwamnan tabbacin aiwatar da dukkanin gyare-gyare da ya lura da su daidai da yarjejeniyar kwangilar da suka yi da gwamnatin jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.